Ita Sayyidatuna Zainab, bayan ta bar gurin Yazidu, sai ta koma Madina. Da ta koma Madina, ta je tana gaya wa jama'a ga abin da aka yi wa Al'imamu Husaini, ga abin da aka yi musu, ga yadda aka kashe su. A nan ne bayan wannan aka yi abin da ake ce mata Waƙa'atul Harra, yaƙin Harra, wanda Yazidu ya tura runduna dubunnai suka shiga cikin Madina, Madinar Manzon Allah. ‘'Ya'yan sahabban Annabi aka yi musu fyaɗe, mace budurwa sama da 1000 aka yi wa fyaɗe. Yazidu dan Muawiya shi yayi wannan Waƙatul Harra. Sai da ya zamana masallacin Manzo Allah ya zama kufai. Sa'id ibn al-Musayyib shi kadai yake iya tashi ya kira sallah a cikin masallacin Manzo Allah. Sun hana a yi abu. Bayan an yi wannan, suka ce za su tafi ɗakin Ka'aba, suka je kuma ɗakin Ka'aba suka yi abin da suka yi. Bayan shi an gama wannan lokacin, kamar yadda aka zo aka samu zamanin Abdulmalik bin Marwan, shi ma ya tura Hajjaju ya je banka wa Kaba wuta da ƙarƙashin mulkin Banu Umayya. To, Waƙatul Harra. To wannan, yan uwa, a taƙaice dalili biyu ne sa muka gabatar da wannan karatu. Farko, muna nuna baƙin cikinmu da damuwanmu akan abin da aka yi wa jikokin Annabi, 'ya'yan Annabi, irin wannan kisa na wulaƙanci da aka yi musu. Muna gwada damuwanmu, muna gwada baƙin cikinmu da abin da ya same su, abin da shi Yazidu dan Muawiya ya zo yi wa iyalan Annabi alaihi salatu wassalam.